Domin duk waɗannan kayayyaki da aka gama amfani da su, maimakon a zubar, idan aka tattaro ta, in aka cire kaya mai amfani, an cire ƙarfe, an cire kwali, an cire roba, an cire leda, sai ya zamana cewa yanzu sun zama kuɗi da kuma za a sa a jihu a wasu buƙatu da su. Sunana Comrade Salisu Ali Yarima, shugaban ƙungiyar tattara kayan shara da kuma sayarwa ta ƙasa, wato ACReDAN. Kuma sannan ni ne shugaban sabuwar ƙungiyar WAPAN, wato ƙungiyar waɗannan matasan da suke tsince-tsincen kayan shara ta ƙasa baki ɗaya, wadda take da headquarter a Abuja. So bisa ga ƙididdiga da ita ma'aikatar Environment, Ministry of Environment, wato ma'aikatar muhalli ta ƙasa ta yi, wato a Najeriya a yanzu tana samar da shara tan miliyan 32,000 a shekara. Tan miliyan 32,000 nan kuwa sai ya zamana cewa abin da ake iya sarrafawa shine kashi 30 cikin 100, wato kashi 70 ya zama na total waste, zubar da shi muke, wanda kuma a zahiri bai kamata a ce an zubar da shi ɗin ba. So kuma wannan ya samo asali ne saboda ƙarancin abubuwa, rashin tallafi daga mu ɓangaren gwamnati na farko, sannan kuma rashin tallafi da ba ma samu daga bankuna, wato dokokinsu suna hana masu sana'a irin tamu ya zamana cewa sun tafi neman kuɗi wanda za su inganta wannan sana'a tasu. Wanda idan muka duba ƙasashen da suka ci gaba, musamman ƙasashen Turai, akwai waɗanda suke iya sarrafa kashi 80 na cikin shararsu da suke samarwa, wasu 70, wasu har 93 ma. To sannan kuma akwai ƙalubale na biyu da muke fuskanta, misali tsangwama daga hukumomi. Musamman mun gani a birnin tarayya Abuja yadda aka bi su ana ƙure musu gudu, ana kama su, sannan kuma ana nuna su a TV da rediyo cewa wai su masu laifi ne. Da ƙarshe hukumomi a babban birnin tarayya Abuja suka ce ma wai sun hana harkar ɗiban shara, wato pickers kenan. Amma mu mun yarda kuma cewa akwai ɓata gari, kuma rashin tsari shi ya kawo ɓata gari a harkar waste picking. Kowane mai tsintar shara za a yi mai uniform da babban lamba a baya da ID card, sannan ma da safar hannu da hula har da takalmin ruwa. Idan su kuma 'yan sanda za mu ba su wannan alƙaluma da muka yi su dinga dubawa, duk inda suka ga mai kwashe shara da ma lambar shi ba ta daidai da area da yake aiki ba ya shigo, to suna 'yancin su kama shi. Sannan kuma duk wani abin da ya zamana cewa aka yi wanda ake zargi, musamman cire abubuwan hanya na hanyoyin ruwa da ake zargin members ɗinmu suna yi, to kaga tunda mu in muna da location kuma mun ba, to duk abin da ya faru za mu tuhumi waɗanda muka ba waɗannan area su yi wannan aiki. To kaga wannan tsari ne da muka fitar mai kyau. Duk waɗannan kayayyaki da aka gama amfani da su, maimakon a zubar, idan aka tattaro ta, in aka cire kaya mai amfani, an cire ƙarfe, an cire kwali, an cire roba, an cire leda, sai ya zamana cewa yanzu sun zama kuɗi da kuma za a sa a jihu a wasu buƙatu da su. Sannan ragowar dagwalon ma shi kanshi ba zubarwa ake ba, domin ana samar da takin zamani, kuma sannan da ƙarshe har wutar lantarki. To ya kamata, bai kamata a ce yanzu sai na ɗaura roba na sa a kwantena na kai Germany ko na kai Europe ba ko na kai Ingila ba. Ya kamata a ce muna da waɗannan masana'antun da za su iya yin roba su ƙara yin wata sabuwar roba da ita, ko kuma su yi shadda, don duk waɗannan kayayyakin abubuwa da yawa ake yi da su. To amma matsalan muna da wannan ƙarancin wannan masana'antun musamman a arewa. To ya kamata a ce gwamnati ta ba da tallafi, ya zamana cewa an samu an yi mana manyan masana'antu a Najeriya nan.